Nawa ina fitowa ina magana kan tsaro? Menene ban ce ba? Me wani shawara ne ban ba gwamnatin tarayya ba? A kashe 'yan ta'addan nan, a yi kaza, a yi kaza. Shekara nawa? Shekara 3 ina cewa a kashe 'yan ta'addan nan, a bi su, a daina sulhu da su, a daina kaza. Yanzu mutane duk sun manta da wannan maganganu da ne, sai yanzu ne za a ce maganan kuɗi ne magana. Na ɗaya kenan. Maganan ASUU, mutane sun manta cewa akwai jami'o'i na gwamnatin tarayya, akwai na jihohi. Ka je ka bincika jihar Kaduna, Kaduna State University sun yi yajin aiki? Ba su yi ba, domin mun zaunar da su, mun ce musu rigima ne tsakanin gwamnatin tarayya da jami'o'inta, ba rigima ce tsakanin jihohi da jami'o'in su ba. Saboda haka ba ruwanku da yin yajin aiki. Mun yi namu, ba za mu shiga mi katsalandan a abin da na gwamnatin tarayya ba ne. Makarantun nan ba namu ba ne, na gwamnatin tarayya ne. Ita ta je musu alkawari ta karya, kuma an sha yin wa'annan maganganu. Amma mu ka bincika jami'o'in jiha sun yi yajin aiki? Ba su yi ba, domin ba su da matsala da mu. Mutane da suke so kowane abu a shiga katsalandan, a tsarin mulkin ƙasar nan akwai ayyuka na gwamnatin tarayya, akwai ayyuka na jihohi. Na jihohi muna abunmu. Kuma maganar tsaro, suke da sojoji, suke da 'yan sanda. Mun gaya musu abin da ya kamata su yi, domin mun san matsalolin, mun fi su kusa da matsalolin, wasu ba a yi ba. Misali, a jihar Kaduna an kai hari ga jirgin ƙasa da yake barin Abuja zuwa Kaduna. Watanni kafin a kai hari nan mun rubuta wasiƙu, mun ce a daina shiga jirgin nan da daddare. Na mun rubuta, mun rubuta, aka yi banza da shi. Sai da abin ya faru aka fara yi, lokacin muka fito da takardu muka ce ga shi, ga abin da muka yi. Saboda haka wani suke cewa wai gwamnoni ba su yi wannan ba, su yi wannan ba. Na farko, ba su san meye gwamna ba. Na biyu, ba su san meye aikin gwamna ba. Na uku, ba san me muka yi a bayan fage, mu je mu ba da shawara, mu yi roƙo da sauransu. Ko wannan na canjin kuɗin, sau nawa muna zama da shugaban ƙasa, sau nawa muna zama da gwamnan babban bankin Najeriya? Da muka ga abin ya kai tura ne, muka ce to abin da kawai ya rage mu kai maganan nan kotu. Abin da mutane kawai suka sani ke, ba komi da kai tsakaninka da shugaban ƙasa ko da gwamnatin tarayya za ka fito ka gaya ma 'yan jarida. Amma duk wanda ya ce gwamnoni ba su damu da abin da ke faruwa a ƙasa ba sai wannan, wallahi sun mana rashin adalci, kuma Allah ya isan mana. Abin mamaki shine da 'yan jam'iyyar APC suka je kotu, 'yan jam'iyyar PDP su suka je suka ce suna ba gwamnatin tarayya goyon baya a ci gaba da ba mutane wahalan nan. Ɗan takarar jam'iyyar PDP shi ya fito ce kara ƙara lokaci domin mutane su ci gaba da zama cikin masifa. Saboda haka duk wani mai hankali ya san wannan tsari ba na jam'iyyar ba ne, ba na gwamnatin APC ba ce. Tsari ne na wasu ƙalilan da suke son su kawo tashin hankali a ƙasar nan, domin sun nema sun rasa, kuma suka dukunkuna munafincin suka sayar ma shugaban ƙasa, kuma ya hau bisa. Mun yi iyakan ƙoƙarinmu mu nuna mishi ga yadda abin yake, da muka ga bai yiwu ba, shine shi yasa muka je kotu. Babu wanda fi son Buhari kamana. Duk cikin gwamnoni ba wanda ya daɗe da shi kamana. Amma ni na jagoranci haka domin ni abin da yake gabana shine in tabbatar mutanen jihar Kaduna ba su wahala ba. Sannan shi kan shugaban ƙasa in kare mutuncinsa, ko ya sani ko bai sani ba. Shi yasa muka je kotu. A kuɗi na ƙasa ne, kuma shugaban ƙasa da babban bankin Najeriya suke da daman su buga kuɗi su ce ga wanda gashi. Amma babban kotun koli na Najeriya, Supreme Court, sun riga sun ba da shari'a cewa ana wannan shari'a. Kafin a gama shari'an nan a ci gaba da amfani da tsofaffin kuɗi da sababbin kuɗi, sai mun ce ga mai gaskiya ga mara gaskiya cikin wannan ƙara da jihohi suka kai. Amma gwamnatin tarayya ta biris da wannan magana, aka yaudari shugaban ƙasa, aka sa ya karya doka, ya maganganu wanda ba su bi doka ba. Kuma kamar yadda na ce, mu gwamnonin APC dole ne mu kare mutuncin shi shugaban ƙasa gaba ɗaya, ko ya sani ko bai sani ba. Shi yasa muka fito muka ce ga abin da babban kotun koli na Najeriya ya ce, saboda haka mutanen mu su ci gaba da amfani da kuɗin nan. Kuma dokan Central Bank, babban bankin Najeriya, ya nuna cewa ko bayan shekara 100 ka fito da tsofaffin kuɗin nan, za a baka kuɗinka. Dokan kenan, ba wanda zai iya canzawa. Shi kan shi Emefiele ba zai canza ba, Abubakar Malami zai iya canza wannan ba. Wannan dokan ƙasa ne, kuma alkawari ne da kowace ƙasa ta ɗauka har duniya ta tashi. In ka fito da tsohon kuɗi ka kai babban bankin ƙasa na kowace ƙasa, za a mayar maka da kuɗinka. So masu cewa wayan suka ɓoye kuɗi, kuɗin su ya zama banza, ba su san doka ba ne. Abinda kawai muka fito mu yi kenan.
Mun ba goyon baya ga abin da babban kotun Najeriya ya faɗa. Kwarai mun san zagon ƙasa ne, mun ma san wayan suka yi zagon ƙasan, kuma insha Allahu ranar Asabar talakawan Najeriya za su nuna musu, za su aika musu da babban saƙo, domin kowa ya gane wannan zagon ƙasa ne aka yi mana, aka yi ma ɗan takarar jam'iyyar mu, kuma idan Allah ya yarda 'yan takarar Najeriya sun gane haka, kuma za su mayar musu da martani in Allah ya yarda Litinin mai zuwa. Litinin mai zuwa idan Allah ya yarda Asiwaju Bola Ahmed Tinubu shine zai zama shugaban ƙasa mai jiran gado na Najeriya, domin talakawa sun gane zagon ƙasa ne kuma za su mai da martani insha.